Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abin da ya faru Sigdim abu ne na baƙin ciki wanda bai zai yi ma kowane ɗan ƙasa daɗi ba. Amma jami'an tsaron ƙasa ya kamata su riƙa mutunta 'yan ƙasa ba tare da bambancewa tsakanin wanda ya san menene ma jami'an tsaro, menene aikinsu da wanda bai sani ba. Sau da dama mutanen da suke bin hanyan nan zuwa Libi ko kuma wanda suke bin hanyan nan daga Libi zuwa Nijar, akan walaƙanta su, akan ci zarafinsu sabida ana ganin su mutane ne waɗanda ba su san haƙƙinsu ba. Wannan abun da ya faru Sigdim, akwai bidiyoka da na haɗu da su da kuma mutanen da na gani suna ta cewa ƙwara ma da aka yi haka, saboda jami'an tsaron da suke Sigdim babu ko shakka suna cin zalin matafiya wani lokaci, wanda akan yi ma 'yan ƙasa abin da bai dace ba. Ya kamata kowane ɗan ƙasa a kare haƙƙin shi. Da na ji maganganun sun yawa, ni da kaina na tuno da lokacin da na bi hanyar nan zan zo nan. Gaskiya abin da ya faru da mu ba daɗi, duk da dai ni abun ni ya fi shafa a lokacin. An yi ma mutane layi, kowa zai kawo jaka 5 ko ya kawo carte in babu. Kuma haka dai suka yi ta ce wa mutane, mutum ya kawo kafin a lalabi jikin shi a ga akwai kuɗi ko wani abu wanda ba a so. Wallahi abun na kasa haƙuri, ana fidda ma mutane takalmi da rigunan sanyi ana cajin su. Na ce wannan ai ko ɓarayi ba za su yi ma mutane irin wannan abu. Aka fitar da ni cikin layin, aka mai da ni gefe, aka zaunar da ni. Aka ce in jira sai da aka gama komai da komai za a kai ni wurin mai gida ko mene ne. An dai nuna mun cewa lokacin za a nuna mun cewa ba ni kaɗai ba ne nake da bakin magana. Sai da aka gama da kowa da kowa aka dawo kaina, aka ce ina takardar ka, na miƙo ta. Aka ce to tafi ka ba mu wuri. Dama ba su son ne na yi magana, wani kuma ya fito ya yi magana har abun ya yi yawa. Shine suka dakatar da ni suka mai da ni gefe guda. Babu ko shakka jami'an tsaron Nijar kuma 'yan Nijar, talakawan Nijar, kafin ka samu ƙasar da mutanen ƙasar suke son ƙasar zai yi wahala. Ina ganin ko Amerika ba za ta nuna ma 'yan Nijar son ƙasarsu. Ƙasashen da na sani dai mutanen ƙasar na son ƙasar kamar su mutu. Mutanen Amerika da mutanen Nijar da kuma mutanen ƙasar Egypt. Ban ce babu sauran ƙasashe ba, amma wannan ƙasashen 'yan ƙasar na son ƙasar kuma suna mutunta ƙasar, da daɗi da ba daɗi dai suna son ƙasarsu 100%. Amma fa abin da 'yan ƙasar, jami'an tsaron ƙasar Nijar suke ma talakawa, musamman waɗanda suka yi da tabbacin cewa wa'annan ba su ma san me suke yi ba. Irin mutanen da ba su san ma menene gwamnati ba, menene haƙƙin talakawa akan gwamnati ba, akan wurare musamman idan tafiya ta kama ka, wa'annan abubuwa ba su da daɗi. Kuma ya kamata jami'an tsaron Nijar su gyara, su riƙa mutunta 'yan ƙasa, su riƙa sanin cewa yadda su ƙasar take da, yadda talakawa suke da haƙƙi akan gwamnati, to gwamnati ma tana da haƙƙi a kansu. Kenan kowa ya kare haƙƙin kowa. Babu ko shakka mutanen Nijar na son Nijar. Idan wani ya ji an taɓa Nijar, za ka ji hankalin shi ya tashi. To ya kamata su ma gwamnatin ƙasar da jami'an tsaron ƙasar su riƙa kishin 'yan ƙasar. Kishin 'yan ƙasa wajibi ne, kar jami'an tsaro su ce, "A wannan ba kowa ba ne, wannan jahili ne, wannan bai san komi ba." Wannan abubuwan ba su da kyau. Irin waɗannan abubuwa su suke jawowa matasa su tunzura wani lokaci su shiga abin da bai dace ba. Kenan ina kira ga mutane su ci gaba da ƙaunar ƙasarsu, su ci gaba da yi ma ƙasarsu addu'a, su ci gaba da yi ma shugabanni biyayya, amma kuma da shugabanni da jami'an tsaro su san cewa su kinnan fa idan babu talakawa, idan babu 'yan ƙasa kuma wa za su karewa, wa za su ma aiki? Kenan kowa ya tsaya inda doka ta tsaida shi, irin yadda ake ma mutane a sabke su, a zo ana tura su, ana tsoratar da su. Wa'annan abubuwa duk mai bin hanyar Libi daga Agadez zuwa Libya ko kuma daga Libya zuwa Agadez ya san da wa'annan maganganu.
Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi, ina yi ma ƙasarmu fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.